Sarkin da shi yayi raina.
Alwahada Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahada Afirka TV.
Manzo Rasulu gatana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala khairi halqihi sayyidina wa nabiyyina Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dan uwa masu daraja, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV a wani sabon shiri mai albarka. A yau da yardan Allah subhanahu wata'ala za mu kawo muku addu'a ne na samun miji ga budurwa ko bazawara, wato duk wadda take son ta sami miji da gaggawa. To wannan addu'a da za mu faɗa a wannan shiri, da izinin Allah idan ta yi amfani da shi to za ta sami miji nagari kuma da gaggawa da yardan Allah. A kasancewar so da yawa za mu ga cewa idan wasu sun tashi aure wani lokaci, duk da cewa ga yawan maza ɗin da suke son aure, ga yawan matan da suke son auren, to sai ga ana samun matsaloli. Wata na son aure amma bata sami miji nagari da zai aure ta ba. Za ka ga irin wannan da yawa waɗanda suke zuwa neman ta ɗin, sai ga kurin abin da yake kawo su shine in za su samu dama su yi lalata da ita, to da sun yi wannan lalata ɗin shikenan ba za a ƙara ganin su ba. Za su yi maza da dama za su riƙa zuwa wajenta, amma kurin abin da yake kawo su shine su samu su yi lalata da ita. Wanda idan ta amince da wannan, ga sabon Allah da ta yi, ga girman laihin, gashi kuma bata samu riba da take fata na ta yi aure ba. Wannan yasa yake da matukan muhimmanci shine mata su ƙara kare kansu da mutuncinsu. Duk wanda zai zo, to babban abin da kurin za a bijiro masa shine maganan aure. Idan ya ce ba maganan aure, to ya wuce, Allah zai kawo wanda ya fisa, mutumin kirki wanda auren yake so. To saboda haka kasancewan ana fuskantar irin wayannan matsaloli din ga 'yan mata da bazawarori da suke neman aure amma ba samu wato wanda zai aure su na garin ba, sai dai waɗanda suke zuwa kurin na fasikanci da wani makamanci haka. Muga yana da muhimmanci mu kawo muku wasu daga cikin addu'o'i waɗanda suke mujarrabai ne, an jarabta tabbas ga duk wanda take son ta yi aure da gaggawa ko yake son ya aure da gaggawa. Idan yayi wannan addu'a, da izinin Allah zai samu miji. Wannan addu'a da za mu ambata yanzu, kina iya yi da kanki in ke ce ke da matsala, sannan iyayenki na iya, iyaye na iya ma 'ya'yansu, sannan har wa yau ana iya sa wani yama. Idan akwai wanda ka yarda da shi, kana iya sa ya yi wannan addu'an a madadinka, ma'ana ya roƙa ma Allah ta yi hanyar amfani da wannan addu'a da nufin Allah ya baki miji nagari. Sannan kuma wani abu da yake da muhimmanci shine, idan mun lura a bidiyon da muka kawo a baya, mun kawo cewa akwai sihiri da yake hana, sihirin hana mace samun miji ko sihirin hana mace aure ko namiji aure. Saboda haka ina ba da shawara kafin ki wannan addu'an ya kamata a ce ku ƙara kallon wancan bidiyo ɗin. Idan mutum yana da alamomi na sihiri, ƙila saboda sihiri ne bai samu wato miji ɗin ba, to ya yi ƙoƙari ya yi amfani da addu'o'in da muka bayar na karya sihiri ko maganin da muka faɗa na karya sihiri, ya karya sihirin, sai ya addu'an nan da muka ambata, da izinin Allah za a samu wato mijin aure da gaggawa, wannan bazawara ko budurwa. Saboda haka sai a koma ma wancan bidiyo din na karya sihiri idan mutum na jin akwai alamar sihiri a tare da shi. Amma hakan na iya faruwa kuma natural, ba sihiri ba komai, ba ashikul jin ba komai, illa iyaka mijin kirkin ne bai zo ba. Yana faruwa da yawa daga cikin 'yan mata da zawarori. To me za a yi? Sai a yi wannan addu'an da za mu ambata. Amma kafin ku wannan addu'a, muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga yadda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana subscribe. Sannan za ga alaman ƙararrawa ya fito, ku danna wannan alama na ƙararrawa. Wannan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo mai ilimtarwa, mai faɗakarwa a sanar da ku.
Kar ku manta ku danna mana like, yana ƙarfafa mu, yana nuni da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Akwai sharing bidiyon nan saboda wasu su gani su amfana. Yanzu kai tsaye za mu faɗa muku wannan addu'a wanda idan kina neman miji da gaggawa, inda kika yi shi da izinin Allah za ki sami mijin aure da gaggawa. A ga addu'ar kamar haka. Na farko za a nemi dabino. Kamar yadda ya zo a ruwaya cewa idan mace tana son ta yi aure, to a ƙirga adadin shekarunta, sai a nemi kowane shekara guda a ɗauki dabino, a ƙirga dabino guda 12. Bari ba da misali yadda za a gane. Shine muƙaddara a ce shekaranta 25 kuma tana son ta sami miji da gaggawa, to sai a samu dabino guda 12 so 25, kun ga zai ba ƙwayan dabino guda 300. Ko a'a, shekaranta 20 ne, to in aka ɗauki kowane shekara aka ɗauki dabino 12, kun ga zai ba da dabino 140, 240 afuwan. To kun ga 240 ɗin na dabino da aka ƙirga shine adadin shekarunta in shekarunta 20 kenan. Ko kuma 300 da aka ƙirga na dabino shi zai ba da idan shekaranta wato 25 kenan. In shekaranta 30 haka za a ƙirga 12 so 30. In shekaranta 35, 12 so 35, haka dai za a yi. Da fata an gane. To bayan ƙirga wannan dabino za a samu wuri tsaftatacce, a wurin da zai yiwu a iya yin ibada a wurin, ma'ana wurin da ba hayaniya keɓantacce, sai aje wannan a yi alwala, sai aje wannan dabino guda 40 da aka ƙirga kenan, 12 so adadin shekarunta. Bayan an aje a gaba sai a karanta suratul fatahi, wato inna fatahana lakal fatahan mubina, har zuwa ƙarshen sura ɗin. Bayan an karanta suratul fatahi sai a karanta suratul yasin, shi ma har zuwa ƙarshen wato sura ɗin, tun daga yasin wal qur'anil hakim har zuwa ƙarshe. Daga nan sai a karanta suratul inshira, wato alam nasha, ta suratul nasar, iza jaa nasrullahi wal fatah. Bayan an gama karanta sai a ɗaga hannu a roƙi Allah miji na gari, wato a ɗaga hannu a yi addu'a da niyan Allah ta'ala ya bata miji na gari. Wannan dabino ɗin sai a raba ma mabukata, ma'ana a yi sadaka da shi, a ba wani mabukaci sadaka fi sabilillah, da izinin Allah za ta sami miji da gaggawa. To bayan an yi aikin nan misali yau, to washe garin wato gobe kenan sai a fara karatun suratul Taha, ma'ana kullum za a yi alwala a kalli alƙibla a karanta suratul Taha kafa uku har na tsawon mako guda, wato sati guda kenan. Za ta yi 7 days tana wannan wato karanta suratul Taha kafa uku. Idan ta yi wannan shi ma za ta ɗaga hannu ta roƙi Allah da niyan Allah ta'ala ya bata miji nagari, da izinin Allah za ta sami mijin aure kuma nagari wanda za su samu zaman lafiya da natsuwa da fahimtar juna. Da fatan kun ji daɗin wannan shirin. Kar ku manta ku sharing wannan bidiyo wani su gani su amfana. Kar ku manta ku danna mana like. Mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.